نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. معشر الإخوة الكرام, إخوتي الأحباء في الله, أهل السنة والجماعة, أحييكم بتحية الإسلام, تحية من عند الله مباركة طيبة, تحية أهل الجنة, ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kade, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi da'a ga Allah, suka yi da'a ga manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ina roƙon Allah, Allah ka tabbatar da mu kan aqidar sunna, mu yi rayuwa ahli sunna, mu mutu ahli sunna, mu tashi qiyama ahli sunnati wal jama'a. Ina sake jaddada godiya ga Allah wanda ya kaddara saduwar mu a cikin wanga rana mai albarka, cikin wanga lokaci mai albarka, cikin masallacin mu kuma mai albarka, masallaci na ahli sunnati wal jama'a. Bayan Allah, babu shakka muna cikin watan Safar, yana da kwana daidai 3. Hijiran manzon Allah na da shekara 1442 tunda manzon Allah ya bar Makka ya kawo Madina. Wannan yayi daidai da miladiyan Annabi Isa 2020. Muna cikin watan September, yana da kwana 20. Ga mu nan masallacin mu na Ahlus Sunnati wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, don gabatar da darasi na tafsirin Alkur'ani. Kai sai bayan Allah muna roƙon Ubangiji Allah ikhlas. Allah ka ba mu ikhlasi. Duk abin da za mu gabatar nan, Allah ka sa mun zauna ne don neman yaddanka. Ubangiji Allah ka sa mun zauna ba mu tunanin kowa sai kai. Wanga karatu muna roƙon Allah, Allah ya fitar muna riya ciki, Allah ya fitar muna neman ɗaukaka, Allah ya fitar muna don nuna na iya. Domin akwai malumma da yawa suna zama don nuna muku sun iya, da an gama shi Allah ya bar su da wannan, a zo kiyama ba komi. To Allah ya kare mu da wannan. Akwai wanda kuma yake zuwa sauraron karatu ba don Allah ba, don ya malam zai yi, ya iya ko bai iya ba, kai ma aikin banza ba lada. Shi yasa ina roƙon Allah mu duka, ni da ku duka, Allah ya gyara muna zukatanmu. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu kan sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai saye za mu tashi inda Ubangiji Allah ke gaya muna, innal ladhina tad'una min dunillah ibadun amsalukum. Faddal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فدعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم
Ikon Allah. Sadiqin. Alahum
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم
To.
لهم آذان يسمعون بها.
To sai me?
قل ادعوا شركاءكم
ثم كيدوني فلا تنظر. بارك الله فيك يا عمر. نعم شيخ موسى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الذين تدعون من دون الله.
Ubangiji Allah ke magana kai saye da mushrikan Makka, kafiran Makka, maguzawa, waɗanda suke bautan Lata da Uzza da Manata da su Hubal, turarraki ne, gumaka ne, ga sunan mutane suka yi su, aka mai hanci, aka mai kai, aka mai kafa da laka ya bushe, ga idanuwa, ga kunni, duka an mai ne. To sai a wayi gari ana mai sujada, ana yanka mai jini, ana bashi, ana bashi, in za a tafi a zo a tambaye shi, in an komo a zo a tambaye shi, in za a shiga a tambaye shi, in za a yi aure a tambaye shi, in za a yi kaza, komi su ake tambaya. To inda aka ajiye sunan nan suke, kuma sunnan an yi su ne, wanda suka yi su nan da Lata da Uzza da Manata da waɗanda dukka gumakan nan duk baki ɗaya na wane ne? Na mutanen Makka ne, mallakan mutanen Makka ne, baka isa ka taba su. Sai Allah ya ce to Annabi Muhammad gaya musu ma, innal ladhina tad'una min dunillah, ai innal ladhina, waɗanda kuke kira, min dunillah, baicin Allah, innal ladhina tad'una, ai waɗanda yake tad'una ta'buduna, kuke bautan su baicin Allah, wanda kuka ajiye Allah kuke bautan su, ko a'a kun ba bautan Allah kuna bautan su, ibadun, bayi ne, amsalukum, irinku, ai bi ma'ana mamlukatun amsalukum, yanda ake mallakan ku haka ake mallakan su, bayi ne su ma.
Allahu Akbar.
Maluma suka ce wa ke mallakan? Ya iya zo yanda ni Allah nike mallakan ku, haka waɗanda kuke bautan ma nike mallakan su. Ya kake bautan wanda ake mallakan shi? Ko a innal ladhina tad'una min dunillah ibadun amsalukum, wanda kuke bauta baicin Allah ibadun, bayi ne, amsalukum, irinku, bi ma'ana yanda ake mallakan ku su da kansu kuke mallakan su.
Allahu Akbar.
Don Allah ya za wayi gari wai kai ke da Allah, kai Allah ka ajiye shi, har ba wani ya ce, ba wanda ke iya taba shi shekai, ba wanda zai zo ya komi da shekai. Kamar yanzu haka antuwa nawa ne ne? Antuwa nawa ne? Mallakan wane ne? Karkashin wa yake? Sai to mu kuma da muke nan mallakan wane ne? Sai Allah ya ce yadda nake mallakan ku haka kuke mallakan su.
Allahu
Ba ku tunani ku gane ba alloli ba ne. Wanda ba mallakan shi shine Allah. An yi yanda aka yi ku haka aka yi su, yanda na horar da ku haka na horar da su. Ya kake bautan horarre kamar yanda aka hore ka? Ibadun amsalukum. Sai Allah ce to ba damuwa, yanzu ina son ku yi wani abu practically, domin kaga lamarin wa'azin ga da lamarin bautan ga wani lokaci in ba ka wani practical ba ka gane. Sai Allah ce practically I want you people to do me?
فادعوهم.
Ku kira Yesu, ku je wurinsu, ku ce Hubal, Manata, Uzza da kuma su wa'annan su antuwa da sauran turun yamuri, su iroko ko suna da turu ko suna shi iroko ne, da turun Yarbawa da turun Hausawa, Gobirawa da Magusawa ne, suna da manya-manya. Kaji mutum ya kama kanshi ko? Da na ce Gobirawa wannan ta kabbara, wato an shigo gonansu kenan. Maguzawa ne, in ba don Ubangiji Allah ya kawo bawan Allah nan Shehu Usmanu Dan Fodiyo ya zo iske su maguzawa ne, ana bautan gumaka ne. To shine Ubangiji Allah ke cewa wa'annan turarrakin nan da wa'annan gumakan nan, fadu'uhum, ku je ku kiraye su, ku ce Malata, Lata, Uzza, Manata, Hubal, fadu'uhum, ku kiraye su. Bi ma'ana fadu'uhum, lokacin da nake son ku kiraye su nan, ku bari in kuna neman wani abu, in kana neman yaro ko in kana neman lafiya ko coronavirus ya sauko gashi nan akwai matsala, jira lokacin da akwai matsala ku bi su.
فليستجيبوا لكم.
Allahu Akbar.
Duk wanda ke takaman ni waliyi ne, ina kaza ina kaza, Allah ce jira lokacin da problem ya zo ku je fadu'uhum, ku kiraye su.
Allahu Akbar.
Shi yasa wanda ke cewa muna da karama, muna yi mu yi kaza, muna yi mu ba mutum kaza, muna yi mu fidda shi kaza, mun yi mu batar da mutum, su Sheikh Tofik mu muka kashe su, su Malam Adam Babu mu muka kaza nan. To bayan Allah ga waɗanda suke irin abin da su Sheikh Tofik suke nan, ku kashe mu yanzu.
Allahu Akbar.
Ai muna wazi. To ku kashe mu. Ya muka jima har yanzu. To shine Ubangiji Allah ke cewa ku bari she in matsala ta faru, fad'uhum, ku je izhabu ilayhim, ku je zuwa gare su, fad'uhum, ku kiraye su. Ku ce ga problem wo, ga yunwa, ga fari, ba ruwa. Shi yasa tunda ku ne alloli, yau mun zo ku biya bukatan da Allah ke biya. Sai Allah ce ku kiraye su ku gani. In kun kiraye su nan,
فليستجيبوا لكم.
In sun ce lalle su alloli ne, falyastajibu, su ansa kiran mu gani.
Allahu Akbar.
In sun ce su su ne. Ba ku gani misalai na faruwa na? Turarrakin babu shakka mun san ba su komi. Akwai maluma da ke muna karya suna iya yin abubuwa. Bayan Allah ga matsala ya zo, she ka tafi bai iya komi kai, kan matsalan ya zo ya sabule ya gudu ya barka. Kan ka zo kan shi neman matsalan, ko ka zo a warware maka matsalan ya gudu. Dan Allah wani Shehu ko wani malamin boka ya iya ya fito ya yi maganin corona? Kuma bai tafi ba, har yanzu yana nan. Shi yasa kaka yi tunani don ya tafi ka yi babatu, har yanzu yana nan. In ka ce kai, to mun kai ka inda suke, akwai saura. Sun kai wurin 1000 wani abu suna kwance wurin. Ba ma ka warkar da su waje ka rasa cikinsu. Ai ka san warkar da su wani abu daban ne. Shi yasa Shehu in ka gagara je ka rasa cikinsu. Shehanan da ke rigima rigiman nan duka ka gansu da me? Da nose mask.
Allahu Akbar.
Lokacin corona ga da Allah ce fad'uhum falyastajibu lakum. India, daga India akwai waɗansu da suka doki babban turun sunna Hare Krishna ko wani ne, suka saka cikin articulator suka jefa shi cikin kashi. Domin inda yake na an mutu sosai, ana ta kiran shi bai kansawa, ana ta kiran shi bai ansa. Shi Allah ce fad'uhum falyastajibu lakum. Suka je suka jefar da shi, an kawo kan Facebook mun gani, aka jefar da shi ya fafashe. Sa'annan kaga dama Allah ce ku kiraye su ko sun ansa kiran. Nan ga daga kasan Turai ina jin kamar Mexico ne ko wurin yan Spain, yan Spanish nan, su ma sun shiga irin turun Mary da ke nan nan. Ta jima tana wurin. Ita ma malam wani ya shiga asarin an mutu gidan shi coronavirus, ya kakkai mai hari, ya fafasa ya zubar. Lafiya don yana wurin nan kuma ana mutuwa bai iya ya komi ba. Allah ce fad'uhum. Ku barin kuna da problem ku je ud'uhum ku kiraye su. Ko kuma fa'buduhum, ku bar lokacin da kuke da matsalolin nan ku je kuna kiransu. Kai ba ma su solve muku problem ba, ku ce Hubal ya iya rana guda ya ce na'am ko gani. Insha Allah ya ce falyastajibu lakum, ku gani ko sun ansa kiran. Su kuma in kun kiraye su nan yastajibu, su ansa kiran. In kuntum sadiqin, in kun kasance ku masu gaskiya ne, bi ma'ana ku makaryata ne. Practically in kuka yi kun tabbatar. Shi yasa Annabi Ibrahim yayi wannan abin. Lokacin da ya je faj'alahum juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Da suka komo, qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Qalu sami'na fata. Kai samar Allah muku albarka. Qalu sami'na fata. Qalu sami'na fata. Mun ji wani samari, yadhkuruhum yu'ibuhum, yuqalu lahu Ibrahim. Sunansa Ibrahim. Kisa duk lokacin da kaga wuri ya tashi ana fama a gusar da karya a tabbatar da gaskiya, samari ne. Samari. Innahum fityatun amanu bi rabbihim. Sai Allah ce me? Wa zidnahum huda. Samari. Dattijo mafi yawa girman kai. Mu ne manya, ya za? Shi yasa in kaga Allah ya kira samari zai kawo wato biyan shi ne. In kaga ya kira mala'u, qala al mala'u alladhina istakbaru.
Allahu Akbar.
Mala'u. Domin suna da alfarma, suna da girma. Shi yasa in ka zo kana neman bautan Allah, shi yana so ya kai kanshi matsayin Allah, ya za ka min rashin kunya? Kai ma ya za ka yi ma Allah rashin kunya? To wannan سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
Allahu Akbar.
ما يمسو يا بل كي ya balle hannaye, ya balle kafafuwa, ya yi ragargada da su. Sannan sai doki babban shi pickaxe nan gatarin ya rataya maka biyu.
Allahu Akbar.
Da ya ce la'allahum ilayhim yarji'un. Domin ya kamata in kai wani abu kana neman evidence ko kisa ya kamata in da kai abu ka nemi takwaro inda zaka bi ka tuma. Kisa da Annabi Ibrahim ya gama da su duka baki ɗaya, da suka zo suka ce a anta fa'alta hadha, menene hadha? Ku faɗi mana menene hadha? Ka gani da yake abin ba iya faɗi. Sai suka ce kai wanga, menene wanga? A'a, ku ce kai ka fidda kan Allah bai iya faɗi,
Sam.
kai ka fidda hannu bai iya. Sai suka ce haza, sai suka ce bi alihatina, da allolinmu. Kan Allah ya faɗi, hannu Allah ya faɗi, Allah ba tumbi ba kafa, ga Allah kwance. Ya Ibrahim, ana kuwa ana zaburarwa. Shi sa in za zaburo maka wurin rashin gaskiya, ko da manyan gari ne ka zaburo musu, kaka yadda sam.
Allahu Akbar.
Ya Ibrahim, sai ce la qala bal, ya ce ku bar maganar kunna, fa'alahu kabiruhum hadha, ku bar maganar kunna, ba ku da hankali ne. Ga wanda ya aikata babban ga shi yayi, kuma tunda na zo na iske abin nan na rataye kanshi shi yayi. To amma yanzu ina so ni da ku duka mu solve problem nan, domin wa'anda aka musu abin nan victims nan ga sunan nan. Fas'aluhum in kanu yantiqun.
Allahu Akbar.
Ku tambaye Allahn ruwa da Allahn iska, domin allolin kowa da abin da yake yi. Akwai Allahn dan Kano mama, kowane Allah da abin da yake yi. Domin ana maka tallan Allah nan, sha ce wanga yana kaza wo, wanga yana ba da tagwaye, wanga yana ba da kaza, wanga yana ciwon diabetes, wanga yana ciwon kaza. Kowa da Allah da aikin da yake yi. Shi ya ce ku tambaye su, amma in kanu yantiqun, in suna magana, domin da nasan su ba su magana. To shine Allah ya ce fad'uhum falyastajibu lakum, ku kiraye su ku gani. Kamar da Annabi Ibrahim ya ce fas'aluhum, ku tambaye su, in kanu yantiqun. Shi kawo me in shartiyya, in suna magana. Kaga me ya faru? Thumma nukisu ala ru'usi, shi suka kai kasa. Ai nan Allah ya ce da manzo Allah ya tambaye su, su kuma girman kai ba a yi ku. Amma nan da Allah ya ce da manzo Allah da Annabi Ibrahim ya tambaye su, sun yi tambayan kuwa. Da Annabi Ibrahim ya ce su yi tambayan, sun kasa yin tambayan. Sai suka ce thumma nukisu, sha kai kasa. Faraja'u ila anfusihim, sai suka koma zuwa ga kawunansu. Yanzu da wawaye ne an ko iko Allah ba ku. A da ba hankali, an yi sukut ijma'i kan shiririta. Sha Annabi Ibrahim ya babballe wannan shiririta. Faraja'u ila anfusihim, sai suka koma ko kan kowa yayi kasa. Annabi Ibrahim ya ce ba ku magana ne? Suka ce laqad alimta, kai ma ka sani wa'in ga ba su magana ba. Shi ce a'a. Uffil lakum ko walima ta'buduna min dunillah. Tir da abin da kuke bauta koma bayan Allah bai amfanarwa bai cutarwa, tir da ku. To shine na Allah ce fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Ku kira Yesu ku gani ko sun ansa kira. In dai lalle kun tabbatar kuna da gaskiyan cikin allantakansu, kuma kuna tabbatarwa ba alloli ba ne, karya kuke. To shine Allah ke cewa to yanzu ma mu duba mu gani mana, bayan in kun kira Yesu ma ba su ansa kiran nan, akwai abubuwan da ni Allah na muku na fifita ku da shi, na ba ku kafa kuna tafiya ku je ku kawo abinci, na ba ku hannu Na ba ku hankali, na ba ku ido, na ba ku kunnuwa. To su Allah nan ku duba normal abubuwan da na ba ku na rayuwar nan, ku duba, zan tambaye ku, ku bincika su gani ya nasu yake. Sha Allah ce me?
ألهم أرجل يمشون بها؟
Alahum arjulun, shin suna da kafafuwa? Suna da kafafu? Domin arjul jam'u me kenan? Rijil. Ku tambaye su, alahum arjulun, suna da kafafu? To kafafun nan su ce eh, shi Allah ce a'a, ba zallan kafa ba, kafa mai tafiya.
Allahu Akbar.
Domin akwai mai kafa da mai tafiya. Alahum arjulun yamshuna biha, suna da kafafu wanda suke tafiya da su, bi ma'ana ba su da shi. Wannan istifham ne kuma inkari. Sai Allah kuma ya ce to wannan babu. Sannan abu na biyu,
أم لهم أيدي يبطشون بها؟
ko kuma suna da hannu ko hannaye yabtushuna biha. Domin kai ka ce yabtushuna, ka iya ka ce yabtushuna, duka luga ne, yabtushuna da yabtushuna. Sha Allah ce alahum, shin suna da aidin ko hannaye yabtushuna biya, wanda suke damkan abu da shi? Ko mana annu da yaro kankani da an haife shi yau yana rarrafe da shi, turun bai da shi.
Sam.
Ba gani ba? Yaro ana iya yana ta haka ya kama hannunka, yau nawa ya zo bai da, yau nawa ya zo shage kama hannu yana ta haka, ya zai fara yana rarrafe, ya doko abu ya sa baki. Yaro ma wanda ba bai san ma left and right shi ba, yana da hannu ya taka ya rarrafa ya je ya komo. Turu da shi shekara 70 bai da shi. Kun san Allah ya wawanta dankalin su. Alahum aidin yabtishuna biha, babu shakka bashi an tona da hannu.
Sam.
Kai wani turun ma shi ba kafafuwan ba hannu, an yi shi ne kurun gashi na yana tsaye da ice. Turawa kuma da suka tabbatar Afirka wai kwai wauta sosai, sha zo cikin dare a zuwa doki a je Turai da shi, a sa shi file, a kai shi can a ja a ajiye shi, ana kallon shi, ana karɓan kuɗi. Ba wai don yana wani abu, abin da yasa ake kai su wurin nan, shi dan ba shi ake kaiwa ba, shi ne problem ba. Mamakin mutane 1000 da suke bautan shi nan shi ake yi.
Allahu Akbar.
Shi yasa shi aje a ce, ah, in ka ce kauyen Najeriya wurin imamuran nan wanga duk Allah suke nan, wai shi ke ba su ruwa. Shi yasa shi ajiye ɗakin sa, an ce what is this? Shi ce oh, wanga turun yan nyamurai kenan. Shi yasa ba shi ne problem ba. Ku kauye gaba da sarkinku da manyanku da matanku kuka ce wanga shi ne Allahnku nan, mamaki na suke yi kenan. Sha Allah ce tambaya suna da wannan ba su da shi. Malam Musa mu ja mu je.
أم لهم أعين يبصرون بها؟
Ko suna da a'yunun aini kenan, jam'u a'yun, ko suna da idanu yubsiruna biha, waɗanda suke gani da shi. Domin akwai idon da ake dubi ana duba amma ba me ba gani. Shi yasa Allah ya yi amfani da yubsiru da gani. Ka iya kaga idanuwa yafi naka kyau bai gani. Mun kai wurin. Na'am.
أم لهم آذان يسمعون بها؟
Ko suna da azan, kunnuwa wanda yake yasma'una, in kuka yi magana suna ji. Hubal ya taba jin maganan ku? Lata Manata sun taba ji? Babu shi. Na'am.
قل ادعوا شركاءكم.
To daga nan Allah na gaya mu nan, yana gaya masu kafiran, ku kanku ma kun fi su amfani. Ku kanku kun fi su amfani. Ku kafiran kun fi ma turarrakin amfani. Domin ku kana iya kaje ka kawo ma matanka abinci da kafa da hannu, kaje abubuwan da aka baka nan kana kawo amfani gida. Hubal bai taba kawo amfani ko guda ba. Sai Ubangiji Allah ya ce da manzon Allah, to kalubalance su. Shi yasa abin da aka ce da manzon Allah ya tambaye su ne, ya tambaye su. Alahum arjulun yamshuna biha, sannan am lahum aydi yabtishuna biha. Su Abu Jahl suna kallo. Sannan kuma me? Am lahum a'yunun yubsiruna biha, sannan me? Am lahum adhanun yasma'una biha. Ana tambaya Abu Jahl, idon shi yayi ja, bai da jawabi, shi zage zage. Muhammadu ka gani. To kaga tambayoyin da manzo Allah ke yin ga, am lahum arjulun, am lahum a'yunun, am lahum adhan, am lahum aidin. Wanga tambayoyi da manzo Allah ke musu nan shi suke kira zage zage. Wanga tambayoyin ga shi suke kira zage-zage.
Mu ma yanzu karatun da muke yi muna faffase abin, muna cewa to ya ina Shehu yake, ina corona, kaga ana zagin Shehu.
Allahu Akbar.
Ana zage-zage. Wanga shi ake kira zage-zage. Kun gani karatu? Wanga shi ake kira zage-zage. Da aka ce manzo Allah na cin mutuncin nan, tambayoyin da yake nan. Sai sa mu ma yau muna tambaya na shehannai. Shehu ya kasa nose mask? Shehu ai karamanka yafi ƙarfin wannan. Shehu ya aka yi kai kana kuma shi kuma konferenci ana mutuwa? Shehu ya aka yi kana unguwa falale ya kama unguwa ya ci unguwa duka? Akwai wanda dai damu Sheikh Tawfik wani zamani. Sheikh ya ce mai to kaga shehun gindin rafi. Gashi ga rafi fa, kuma rafi na cin gidansu kuma wai Shehu. Daiwa ruwa ya sun gudu sun bar gidajensu, amma wai Shehu.
Allahu Akbar.
To Allah ya kare mu baki ɗaya.
Amin.
To kaga in muna shiga practically kana gane cewa su ba kowa ba ne, kariya suke yi. To nan sha Allah ya kalubalance su ya ce,
قل ادعوا شركاءكم.
Ay qul ud'u shuraka'akum ya ma'shar al-mushrikin. Gaya musu su Abu Jahal da su Abu Lahab da sauran tattaran mushrikai duka baki ɗaya, ud'u shuraka'akum, ku kirayi allolin kunnan wanda kuke cewa sun iya siminin nan. Malum suka ce dalilin wanga ayan ga suna soratar da manzon Allah da allolinsu. Ka gani Lata yayi maganinka, ka gani Hubal yayi maganinka. Sha Allah ce to gaya musu ud'u shuraka'akum, ku gama allolinku da kuka sani duka, da mai kashi, da mai sa ciwon kai, da mai sa ciwon tumbi, da mai sa gurganci, da mai sa makanci. Domin Zinnira an ce wai la Hubal ya bar ta makance ko? Sai Allah ya ce to gaya musu su kira alloli masu illolin nan su gamu da su. Sannan ne
ثم كيدون.
Kaga an ce alkaidu almakru, alkaidu alhila. Thumma kiduni, sannan ku min makirci. Thumma kiduni, sannan ku min dabara. Thumma kiduni, ku gamu ku yi abin da za ku yi. Ni manzon Allah, kakku saurara mini sam. Duk abin da ba ku min ba, in ba ku min ba, kamar yana ce in ba ku min ba, duka ku shegu ne. Ku mini. Mun maka kaza, manzon Allah cewa Allah ce gaya musu ni Allah na ce su maka, ka su raga maka sam, ka a saurara maka, ka a baka hanzarin ko minti ɗaya. Thumma kiduni. Wanga kalman ga Annabi Ibrahim ya faɗi. Ita wanga kalman ga Annabi Nuhu ko? Thumma qudu ilayya ko? Wala tunzirun. Sannan Annabi Hud ya shi ma ce thumma kiduni. Sannan Annabi Muhammad shi ma ka ce kai ma ka ga musu sun duba ku min kaidi, duba ni ke kiran abin ku mini. La tunzirun. Thumma kiduni.
فلا تنظرون.
Fala tunzirun. Shi yasa yanda abin yake shi ne thumma kiduni, sai ce me? Fala tunziruni. Sai maluma suka ce huzifatil ya lidilalatil kasrati alaiha. Asalin abin ne thumma kiduni, sannan fala tunziruni, sai aka fidda yayin nan didilalatil kasra alaiha, domin kasran nan na nuna lalle cewa yayin nan na wurin nan. Shi yasa Qur'ani akwai balaga ciki sosai, wanda kai da kanka kaga an ce kiduni, inda ni da kai ne mun kuma ce fala tunziruni. Insha Allah ce fala tunziruni, lafiya suka ce lidilalatil kasra ala anna al ya mawjuda.
Allahu Akbar.
Iya maganan Qur'ani kenan, balagan Qur'ani kenan, ijaz na Alqur'ani kenan. Kumin kaidi, kuma ina son gaya muku la tunziruni, ka ku min jinkiri sam, ka ku saurara mini sam, ka ku min rangwami, ku kai ni hari. To wanga abin ga da manzon Allah yayi, domin in ka duba suna da ƙarfi, sun yi su duk illan da za su yi. Shi suna ganin me ka taki ne, shi ce ga abin da na taki. Domin in ka ga mutum kuturu ko makaho, in ya ce mu yi jefe-jefe, ya taka babban dutse, kai hankali. Shi yasa da ya ce kulidu shuraka'akum thumma kiduni, thumma kiduni fala tunzirun. Ku kira allolin, ku min kaidi, ku min makirci, domin kafirai abin da suka sani kenan makirci, mushrikai makirci. Yasa ku lura kowane zamani abin da suke ciki kenan, su hada kai, mun mai kaza, a ga mu kaza, mu yi kaza, mu yi kaza, tun zamanin manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sha wayi gari in addu'a ya ci su, su fara cin kansu.
Ya san kun lura da 'yan bidiyoyin yanzu, siyan kansu ya ishe su ma. Shi yasa Allah kare mu akira.
Amin.
Sai manzon Allah da yayi wannan, to Allah na son ya gada muna don abin ya riga ya wuce. Mu ana muna bayani, gashi nan Qur'ani na muna bayani, za a gwada muna abin da manzon Allah ya take wanga magana. Yanzu za mu gani Malam Umar, me manzon Allah ya take ne?
إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
Na'am. Allahu akbar. Jamuje. Na'am.
إن وليي الله.
Me ka taki ne? Yace abin da na taki wali. Wannan waliyin na Allahu shine Allah. Inna waliyyi Allah, ai bi ma'ana alwaliyi almutawalli lil amr, wanda yake jibintan lamari na gaskiya, allazi yuslihu sha'naka wa yar'aka wa yahfazuka wa yakla'aka.
Allahu Allahu Akbar.
Wali kenan wanda shi ke jibintan lamarinka, zuwanka duniya shine yanda aka yi ka zo duniya, maniyin nan mata da miji ba ga akwai maniyi ba, Allah ne lokacin da ke shiga wa yake maniyi ya ji yana nan, watun yana maniyi ya san shi yana nan, ba shi nan.
Ina. Ina.
Ga maniyi ya zo cikin maniyi guda, ya zo ya zama gudan jini, ya zo ya zama soka, aka zafifi da kasusuwa, kasusuwan nan ka saunal izama lahman, wanda ke jibintan lamari tun wannan lokacin nan shi ake tema mai wali. Wali har ya zo ya kai malam, tun daga maniyi fa mutum ya zo ya fara cikin ciki ya fara zama mutum. She Ubangiji Allah ya zo ya yi wani layi, ya zo wani connection tsakanin ka kai da ummanka. Aka yi connection tsakanin kai da ummanka, tana ci abinci kai ma kana ci, tana sha kai ma kana sha, har aka ana ta bubugawa. Sai manzo Allah ya ce inna waliyyi Allah shine Ubangiji na, waliyina wanda ya wanga abin. Tunda shi ya jibinci lamari na har na zo har ya fito da ni, to yanzu inda nake sayan ga shi kuma ke riƙe da ni.
Ina. Allahu Akbar.
Domin manzo Allah abin da yasa Ubangiji Allah ya bar manzo Allah yayi wanga magana, kuma manzo Allah ya iya yayi ƙarfin hali ya fari, don Allah ya ce mai ya ayyuhan nabi balligh ma, ya ayyuhar rasul ko nabi, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata. Ko insha Allah ya ce mai wallahu ya'simuka minan nas.
Allahu Akbar.
Kai dai duba isar duk abin da ni na saka ka isar. In ka bar ko da miskala zarra na kwayan kiyashi zarra, to baka duba kamar Allah na ce da manzo Allah in an baka abin 100 she kai 99.9, ka san da ya sarrafa wani abu ne, she kankanin nan ka bari, to kamar 99 nan duka zai zubar ne, bai ba kai komi ba. Bai yiwa ka kai wani wuri ka ce a wanga ba komi ba ne, komi ne, tunda ni na saka yi za ka yi. Wa in lam taf'al, bi ma'ana in ka bar wani abu, shi yasa Nana Aisha ta ce duba ba abin da manzon Allah ya bari, inda ya bar wani abu da ya bar batun auren shi da Zainab.
Na'am.
Domin lamarin auren shi da Zainab yana da girma. Abin da yasa ya girma kan manzon Allah ba Allah ba, ba mala'iku ba, sam munafukai mutane. Eh, Zaid saki matanka, she sake ta. Zaid na daura maka aure, ya daura mai aure. Ya kuma ce Allah ya ce in gaya maka ka sake matanka, she ya sake. Ana kuma nawo she Jibril ya zo ya ce to Allah ya ce Zainab nan ka aure ta. Manzo Allah ya shiru yana jira yaushe za a yi auren, don yana da girma saboda ya ku bayi nasu munafukai. Allah fi da mu cikin wannan mutane. Akwai wanda kake tsoron yin wani abu saboda bakin shi. Wallahi in ana tsoron ayi wani abu saboda bakinka, kiyama baka karewa lafiya. In kaga ana shakkanka saboda wani abu, mutum zai wani abu na zai wani abu amma yana tsoro kai ka iya ka sa mai magana, to kai sunanka wayo. Shi yasa ka kare naka. Shi yasa manzo Allah shi yana shakkan wannan abin. She Jibril ya sauko ya ce Allah ya ce mu gaya maka auren kai da Zainab nan ya riga ya daura, ɗauke ta ka shiga daki.
Allahu Akbar.
Don Allah zan tambaye ku, wane ne da yake zamanin manzo Allah in an faɗi wanga zai ce manzo Allah mun ci ba komi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani bi da kan shi wayansu cikin ku sun zama munafukai. Ka gani ko da yanzu an ce jama'a ku zo akwai meeting, akwai meeting.
Wallahi muna da meeting yaushe? Ranar Asabar bayan sallar asar. Kaji abin da yayi. Shi yasa duba in ana bayanin tarihi, ana bayanin Qur'ani, kai kanka ka san inda kake.
Allahu Akbar.
Wallahi ba ka san ni ga inda nike. Amma ana ga maka shena baka haushi. Shi yasa amma ka ji Abubakar da Umar da Uthman da Ali, Zaid, su Sa'id ibn Zaid, su Talha ibn Ubaidillah, Abdurrahman ibn Auf, Abu Ubaidah ibn Jarrah suka ce ya Rasulullah, tunda ka ce Allah ya ce to sami'na wa ata'na.
Allahu Akbar.
Insha Allah ce to tunda ku yi haka Allah ya saka muku da alkhairi, radiyallahu anhum wa radu an. Wanda kuma suka ce ka gani ko yanzu ma matan diyan shi wo, ashe ma yana tumbinta yana lekenta. Allah ce kaka damu da su, wa min ahli almadinati maradu ala nifaq. Jiya mu yi bayanin gana. Shi yasa kama kanka duba, kun ga inna sama'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Shi yasa Allah ce da Annabi Muhammad wa in lam taf'al fama ballagta risalata. Sai Allah ce me? Wallahu ya'simuka minan nas. In kana tsoro ne mu Allah mu ne kariyanka.
Allahu Akbar.
Shi yasa da yaji Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas, ya ce inna waliyyi Allah. Me jibintan lamarina shine Allah. Kuma ina son gaya ma sauran mutanen duniya duka baki ɗaya, wa huwa
الذي نزل الكتاب.
Shine Allah. Wane ne wani Allah ya ce allazi nazzala alkitab, wanda ya saukan min da wanga alkitab alquran. Abin da ke son gaya muku duka ne banda ni Annabi Muhammad, dukkan ku baki ɗaya. Yanda ni na ce Allah shine majibincin lamarina, domin muna bayanin wali nan ga alwal, domin kalmatu wali cikin Qur'ani yana ya zo bigire daban-daban daban-daban, kowanne kuma daga me, kowanne da ma'anar shi. Akwai inda yake zama alwali bi ma'ana an-nasir wal alif, innahum ittakhadhu ash-shayatin awliya. To kaga nan ga wato shaydanu suna zama waliyai nan ga, shi yasa an kira kalman waliyai cikin Qur'ani amma an itlaqin sa kanwa kan shaydanu. Akwai inda Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kira wali a cikin Alkur'ani bi ma'ana ar-rabbu wal ma'bud, da Allah ke cewa qul a ghayra Allah me attakhidhu, sai ce me waliya. Akwai inda Ubangiji Allah subhanahu wataala yayi bayanin kalmatu wali cikin Qur'ani ana nufin da habli min ladunka waliya. Akwai inda Ubangiji Allah subhanahu wataala yayi bayanin waliyi cikin Alkur'ani aboki. ولم يكن له ولي من الذل ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Akwai da Allah ya kira wali cikin Qur'ani amma manufan shine as-sanamu wal wathan. Was as-sanamu wal wathan da Ubangiji Allah ke bayani nan ga ya ce am ittakhadhu min dunihi awliya, inda kuma Allah ce ittakhazu min dunihi awliya. Cikin Ankabut ya ce mathalul ladhina ittakhadhu min dunillahi awliya kamathalil Ankabut ittakhadhat baita wa inna awhana albuyuti labaitul Ankabut law kanu ya'lamun. Akwai wali bi ma'ana alwarithu. Da Ubangiji Allah ya ce wa inni khiftu, sai ce me mawaliya. Shi yasa waliyi cikin Alkur'ani da bigirin da ya zo da yanda Ubangiji Allah yayi isti'malin sa. Amma nan ga inna waliyyi Allah ay allazi yatawalla amri, wanda ke jibintar lamarina, wanda ya kawo ni duniya, alkhairi shine, sharri shine, aljanna na shine, ci na shine, mutuwa na shine, rayuwa na shine, shine wanda ya halicci sammai da kasa, yake jibintar lamari da kasa. Wanga waliyantakan nan shine Allah kare ba kowa.
Allahu Akbar.
Sannan barin gaya muku ya ku al'umman duniya duka baki da manzo Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa huwa yatawalla salihin, salihan bayi wanda kalman tauhidi ya zauna cikin zukatansu, Allah yayi ƙarfi cikin zukatansu, manzon Allah ne jagora cikin zukatansu. To ku kuma in kun saya, Allah nan zai jibinci lamarinku. Shi yasa jibintar lamarin nan ba manzon Allah kawai ba, inda ya ce inna waliyyi Allah allazi nazzala alkitab, sai ce me misali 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 Domin yanzu lamarin karatu na da ban tsoro. Na iya abin da zan faɗi ga wani ya fidda wurin kurum. She je aika in kai haka na Allah dibe maka albarka.
Amin.
Ka gane ya ce wa huwa yatawalla salihin, inda ba salihin ya kawo ba, ya kawo wa huwa yatawalla al-anbiya ko yatawalla al-mursalin, she mu ga cewa mu ba mu ciki kenan. Sallah ce a'a, yanda suka yi imani nake jibintar lamarin su, zan kare su da kariya na, kuma in kuka zama salihan bayi dukkanin ku baki zan muku kariya.
Allahu Akbar.
Shi yasa kaka bari wani malamin boka ya baka tsoro, kaka bari wani Shehu gajiyayye bai iya tafiya ma wai yana baka tsoro. Kaga Shehu na cewa ya baka mamaki ko bai ya gudu, kai ka sheka da gudu shi bai iyawa. Ka ci tuwo, ka ci banku, ka ci banku kwasa biyar, shi bai ci rabi. Domin cin abinci lafiya ne, deban girki lafiya ne.
Allahu Akbar.
Amma bai iyawa. Sai ka ji wai Shehu amma ya je hospital lafiya ce wallahi an ce saboda diabetes kan sha sikiri kan yi kaza. A'a, kai kuma ka iya sikirin nan ka ajiye kana ta gurwa, kana ta gurgurawa, kuma ga ƙarfi, kuma yana tsoro wani ya sha sikiri bai iya yi mu.
Sise.
Eh, wani ban shan, wallahi ban shan sikiri yo, wallahi ban shan sikiri, lafiya.
Sise.
Sikiri na da daɗi, zaki na da daɗi, wallahi wallahi kaga zakin gani ban ya lafiya, yana tsoro cikin dare.
Sai. Allahu Akbar.
Wanga kurun baka iya kai komi, wai kuma ka fito kana cutar, kai ka cutar da mutum. Hatta mace ma an baka ita tana bin ka kana gudu. Wallahi na gaji wo, wallahi na yi kaza, amma ka fito kana ka gani, baka je ka bar matanka ta gani.
Allahu Akbar. Sise.
Baka kai komi zaki.
Fas.
Mi
Sise.
Alhaji 45 minutes ko 45 minutes ya yawa, 45 seconds. Show 45 seconds. Shi ya kare, aka ci agwagwa. Amma wai kai ka gani, wai kai ka gani, shi bai yayi komi yo. To shine Ubangiji Allah subhanahu wataala ke muna bayani, ya ce a gaya muna, manzo Allah ya gaya muna, inna waliyyi Allah alladhi nazzala alkitaba, shi kuma ke jibintar lamarin wa as-salihin, salihan bayi. Shi yasa in kun saya ma Allah kowa bai iya muku komi shi Allah. Duba, maye bai iya maka komi, makiri bai iya maka komi, mai hasada bai iya maka komi, mushriki bai iya maka komi, duba kafiri bai iya maka komi, kai wanda ma kuna tare yana cewa duba ka bai iya maka komi.
Allahu Akbar.
Sallamarin ka ba Allah, gani nan bari dan.
Insha Allah.
Amma shi ai me shi an saya ma Allah.
Insha Allah.
Gani nan bari nan. Shi dai abin da zai ta faruwa ne ganinka na sa shi ciwo. Domin akwai wanda yanzu aka ba su da lafiya, wallahi ba diabetes ba ne, ba heart attack ba ne, ni'ima ke sa su ciwo. Da ya ga ni'ima na shi ka ji ciki shi buga su, ya buga ya buga har hawan jini ya kama shi. Don ka yi kyau, ka samu lafiya, wanda ya ji salamu alaikum alaikum salam, wallahi mata na ta haifu na samu tagwaye maza biyu, ya aka yi zai mutu.
Allahu Akbar.
Har biyu ba ma guda ba, na ruwanka. Shi sa ku kama Allah, kowa bai yi muku komi. Akwai wasu suna ganin su in ba da su ba bai yi, karya ne. Wa'anda aka yi, wanda aka yi da su, ko wanda suka samu ni'ima, suka samu daraja, suka yi mutunci ba kan nan ya aka yi. Shi sa ku siya ma Allah. In ka siya ma Allah komai bai faruwa. Duma akwai wanda suke neman ɗaukaka wurin mutane, kai je ka nemi daukakan ka cikin dare. Wallahi in mutane, akwai wanda bari ya je wurin taro kaza ya samu sayi, bari ya je wurin ƙyale, kai in dare yayi tashi kana Allahu akbar, kan ka kare sallah Allah ya ɗaukaka ka.
Allahu Akbar.
Ba neman daukakawar mutane cikin dare, qiyamul layl sharaf as-salihin. Tashi cikin dare kai raka'a guda, ka fito su taru su duka duniya, amma shi ka zo ka sere.
Insha Allah.
Hada kai, gamuwa, ayi makirci, aikin shedan ne da mushrikai. Shi sa Ubangiji Allah kare mu. Ku ce hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amin.
To me Allah ya ce?
والذين تدعون من دونه.
Allah ce wallazina tad'una min duni, wayannan da kuke kira, ta'buduna kuke bauta, min duni baicin Allah.
لا يستطيعون نصركم.
Ba su iya taimakon ku lokacin neman taimako.
ولا أنفسهم ينصرون.
Kai mu bar kuma ko su kansu in taimako ya kai ba su taimakon kansu. Cikin suratul Hajj Allah ya ce innal ladhina ko ta'buduna min dunillah lan yakhluqu dhubaba walau ijtama'u lahu wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Sai Allah ya ce me? Da'ufa at-talib wal matlub. Bai iya taimakon ka fa, balantana kan shi. Yasa da yanda aka kamata ya zo ne, bai iya taimakon kansa balantana ya extend wannan taimakon zuwa gare ka. A santiya ya abaici ya bi da ayan ga sosai, ban sani ko na faɗi daidai, wai sai kwatar kwaso ba mawun tuma. Ai haka ne. Ya kamar wai me ya taimidi? Eh, o ka ji sunan shi. O ni na sama an ce wani ya ce ya baka zani, duba jikin shi shi. O to in ya ce ya baka me? In ya ce ya baka zani, duba shi me yasa? Mun gane. Wani shi yana sa chaloti wata guda yana kafan shi. Shushan ke taimakon shi. Shi ya zo ce ya sai maka lofa na $500 da Allah ya yi. Shi bai iya taimakon kansa. Ka duba maluman boka, unguwannin da suka fi muni wurin suke. Kuma cikin unguwannin da suka fi munin nan, dakunan da suka fi muni sosai cikin dakunan suke. Da kan da malami boka duka da irin bayan gidajenmu gotan da ke irin gotan banza ga sakukan nan wurin yake zuwa yayi katako she yana wurin da ka bullo wari, da ka bullo Dauda, da ka bullo karni, duka shi ne. Kuma amma wai shi zai taimake ka ka gina gida daga ahuju. Me yasa shi bai je ya gida ba? Wai zai taimake ka ka samu arziki, kana neman $1 billion, kana neman 1 billion Ghana cedi, ce na taimake ka, amma she ce ka bashi 100 cedi. Wanda ya nemi 100 cedi, wato ko 10 cedi ma bai da shi kenan. Shi Allah ce wallazina tad'una min duni, wayanda kuke kira baicin Allah, sulata da Uzza da Hubal da wayannan, la yastati'una nasrakum, ba su iya taimakon ku, ba su iya taimakon ku, wala anfusahum yansurun, balantana ma taimakon kansu. Wanda bai iya taimakon kansa, balantana ya taimaka maka, abin wa neman taimako ne, abin bauta ne, abin kira ne, ba masiyaci da ya kai shi. Dama shi masiyaci ne, in ka bi shi ya tsiyatar da kai. To Allah karin baki ɗaya. Ja mu je malam.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا.
Ikon Allah.
وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
Zuruna ilayka wa hum la yas. Sai auren. Me Allah ce?
وإن تدعوهم إلى الهدى.
Kuma idan kun kiraye su zuwa ga shiriya, bi ma'ana kuna kiran waɗannan allolin nan, har yanzu muna kan su gumakan nan kenan. Abin da kai da kanka ka sayi kuɗi, abin da kai da kanka ka fidda kuɗi ka kera shi, kamar ice ko ka doki laka ko ka doki, domin Larabawa suna su doki dabino, suna su doki alkama, suna su doki itatuwa, suna su doki duwatsu su yi allolin su da shi, kuma suna zuwa su saye ne da kuɗi yake zuwa ya sai. To shine Ubangiji Allah ke cewa wa in tad'uhum ila alhuda, idan kun kiraye su zuwa ga shiriya, bi ma'ana su zo su taimake ku kan wani abin shiriya,
لا يسمعوا.
ba su ji. Hubal, Hubal da Allah zo, yaro na bai da lafiya, ya ji. Antuwa da Allah zo, an muna sata a babu, yayi. La yasma'u. Shi Allah ce ba ku je wurin su kun gansu.
وتراهم ينظرون إليك.
Allahu Akbar.
Wa tarahum, Allah ce ka gansu, yanzuruna ilayka, suna dubi zuwa gare ka, bi albil a'yunil masnu'a, da idanuwa da aka musu. Domin Hubal ido shi manya manya ne, an mai babban ido, shi sa kaga shehannan nan ido manya manya, hanci babba.
Allahu Akbar. Sise.
Daga idon manya-manya. An mai ne.
Allahu Akbar.
An mai idon gashi an yi shi, aka gyara shi, aka yi shi gashi nan yana sai yana kallo, kuma kallon na wuri guda 10 years yana dubi. Shi Allah ce tarahum yanzuruna ilaika. In ka manzo Allah ya ce, shi Allah ya ce da Annabi Muhammad, je ka duba ka ga suna dubi gare ka. Domin irin statue nan ku lura, statue nan da ake yin sunna, in ka je shi ka ga yana kallon ka ko shi ka ga yana duban ka haka, yana duban, in ka juya ka ga yana duban ka, in kana tafiya ga yana duban ka. Allah ya ce dubi ne amma me?
وهم لا يبصرون.
Bai gani.
Allahu Akbar.
Yana duba ne bai gani. Akwai bambanci tsakanin dubi da gani. Gidanmu kenan ke duba na gidanku, ya ce gidanmu ke duban gidanku nan, gidanmu ke duban gidanku, yana gani. Na motanka, ai mota na shi na aje yake, mota na ke duban motanka nan, yana gani. Shi yasa tarahum, ka gansu, yanzuruna ilayka, sun zura maka idanuwa, sun zura maka ido, amma la yubsiruna, ba su gani. To Allah ya bar mun gane ashe ma ba ma irin wanga idon kurumbo ana iya, wallahi mutum na da ido bai gani. Mutum na da ido. Da zan yi karatu ni da wani bawan Allah muna tattaunawa kan ayan ga. She ce mai malam, ai barin jawo hankalinka kan abu guda. Na ce me? Yace akwai makafi zaka ga idanuwan manya-manya, amma me babban makaho. Shi sa ba wai don kana da ido zaka gani ba. In kana da ido ma sha Allah ya hore maka gani. Zaka gan shiga man ga idon malam kyau kamar hurul ini, don su dukan su najila idanuwansu manya-manya, amma zaka ga mutum ga ido bai gani. Akwai irin wanda suke kwanan zomo, kwanan zomo bai rufe idon shi, da ya haka kaga yana haka ya ta mishari, amma ya yi kwana, amma idon na buɗe. Yanzuruna ilaika wa tarahum yanzuruna ilaika amma wahum la yubsirun. Akwai labari da ake ba mu, wani barawo ya shiga ɗakin wani dattijo sata, ya doki ya fita, ya doki ya fita. Ashe dattijon mai kwanan zomo ne. Shi yasa da ya doki TV zai fita, shi dattijon ya juyo, idon na buɗe, shi ya ajiye ya ce baba ya hankuri. Ashe ya yi kwana, ashe ya zura ma ido na ma meme. Wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yusirun. Shi yasa ba kowane dubi ne yake gani yake tare da gani ba. Shi yasa in kaga kana du yanzu haka, in dai kana gani yanzu haka, ce alhamdulillah. Wallahi wallahi, duba abin ga da Allah ya ba mu, nawa muka biya? Wa ya biya kuɗi? Wa uban shi ya biya kuɗi ya mai ido? Ko wa uwa shi ta biya? Yaushe aka taba cewa idon ga ka use 2 years ka biya? Amma ranan da ya dan samu matsala, she mun yi sabilin 100 million sannan a dan yi, kuma wurin yi maka makance, kuma dokta ya karɓi kuɗi ya ci. Ya ka jinjina ma Allah ko bai kai ba? Allahu akbar. To amma mu komo nan. Allah ce da Annabi Muhammad, je ka ta duban su, su Lata da Uzza da Hubal da turarraki su Antuwa da su na Iroko da su wane ne nan, je ka dube su, tarawum, ka gansu, domin kai kana gani. Yanzuruna ilai ay ka annahum yanzuruna ilayk wa hum la yubsirun, amma ba su gani. To wannan ke nuna cewa zallan gani ma bai kuda na gani, sauro yana gani. Don Allah zan tambaye ku, zan tambaye ku, ku gaya min gaskiya, wa ya taba gani idon kwaguwa? Yana ido ko dai ko yanzu kuke nazari shi? Eh, yana da ido ta ina yake? O yana. To ashe kwaguwa ma ya fi su albarka. Akwai dabbobin da Allah musu baka gani ido amma suna tafiya. Eh, suna nan, baka ganin ido sam amma suna gani. Shi sa wannan ke nuna maka cewa ba wai don kana da ido yasa kake gani ba, gani hannun Allah yake. Allah ce wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Yanzu an kalubale kenan, zafi zafi kenan. To zafi zafin nan sai Allah ya ce a in suka wannan mushrikan kenan, amma in an zo ta ɓangaren sahabban da ke gabanka, kaga mushrikai kam kakka musu da wasa. To amma wanda suke gabanka fa shine me?
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Na'am.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ
Zaghannaka min ash-shaytan nazghun fasta'idh billah.
إنه سميع عليم.
Innal ladhina
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان.
Me ke faruwa?
إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Ikon Allah. Na'am.
وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون.
Thum barakallahu fika. Na'am, me Allah ya ce?
خذ العفو.
Nan ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala zai gada da manzon Allah irin zama da manzon Allah ya kamata yayi.
Ina.
Zai tabi'antar da shi, zai dora shi kan waɗansu tabi'o'i wanda tun da aka yi duniya ba irinsu.
Allahu Akbar.
Yace kaga wanda suke tare da kai, wanda suka yi imani, kana jagorantar sunan, to ga abin da nake so gare ka.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Aha. Aha. Allahu akbar. Da Jibril ya ce da manzon Allah, Allah ya ce in gaya maka, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Jibril na gama karanta ayan, shi manzon Allah ce ma haza ya Jibril? Jibril, khudhil afwa wa'mur bil urf wa a'rid 'anil jahilin. Ya manan shi, ni ba san manan shi ba. Menene manufan aya? Shi Jibril ya ce ya Rasulullah, ya Muhammad, ni ma ban sani ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya za ya ce zan jan tambaye shi komo.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ka san Allah ya gagara. Shi Jibril ya koma. Jim kana shiga shi ya komo. Ya ce inna rabbaka, Ubangijinka ya ce a gaya maka, mana ayan ne, amaraka rabbuka an tasila man qata'aka wa tu'ti man haramaka wa ta'fu amman zalamaka.
Allahu Akbar. Sise.
Khudh al-afwa wa'mur bil urf wa a'rid 'anil jahilin. Kaga kai ka ce bana fasara. Manzo Allah ba balarabe ba ne. Shi yasa kun ga lamarin Qur'ani, lamarin addini wahayi ne, ba hankali ba ne. Ba wai abin da hankalinka ya baka shi zaka yi ba. Ubangiji Allah ce da Annabi Muhammad, ya Muhammad, khudh al-afwa, ka riki abin da ya sawwaka, al-afu. Khudh al-afwa, abi mana kai afwa anil mudhnibin, waɗanda suka munana maka cikin tafiya, ka musu afuwa. Ne kai afuwa. Kaga malama suka ce khudhil afwa, kariki afwa. Dan Allah afwan nan ana zuwa ɗauko shi ne. Eh Ustaz, ai mu ban gadi an ce khuz aljawal ka ɗauko, khuz alqalam ko almukalama, khuz alkitab, khuz. To afwa fa, waye taba gani afwa ana ɗauko shi ne? Ta sai malum balaga suka ce nan ga isti'aratul makniya, an doki afuwa aka yi shi kaman wani abu da ake ɗauko shi don ka gane girman abin, ka musu mu'amala da al'af. Al'af duba cikin lamari duka baki ɗaya, ka ta musu duk abin da ya sauwaka cikin rayuwarsu, shi nake so ka musu mu'amala da shi, ka musu mu'amala da sauƙi sosai. Ko ya suka tabe ka, ka yafe.
Allahu Akbar.
Tafsirun min at-tafasir wa tafsir yaqul khudh al-afwa. In magana ya taso, abin da suka gaya maka kace na ji, na amince, ya kare. Kaka saura kana musu bincike, kaka saura kana kuntatawa. Kun san akwai wansu da ka faɗi magana shi saura ya haka, ko ya kai magana bai ji,
Sam.
ko me Faɗi shi bai yadda da komi ba. Da ka wuce nawa wanga magana ya kamata a bincika. Allah ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, abin da nake son ka da su ne khuzil afu. Ai bi ma'ana duk lokacin da al'afu, duk lokacin da suka ba da i'tizar, wallahi manzo Allah abu kaza ne yadda, wala tatajassas, kakai tajassusi. Mu duka kenan ana gaya muna mu bar ma juna tajassusi, bincike, kwankwanto. Kaga kwankwanto, inda manzo Allah zai masahabai kwankwanto, ba wanda zai zauna kusa da manzo Allah ko rana guda.
Sam.
Shi yasa da wani ya zo ya ce ya Rasulullah abu kaza kaza, manzo Allah ce wallahi an gama. Rasulullah kaza kaza, manzo Allah ce an gama. Manzo Allah abu kaza ya ce an gama. A'a, shi yasa munafukai da suka samu manzo Allah ko me suka faɗi, shi ya ce ai magana ya kare, ai magana ya kare, ai ba wani magana. Shi suka ce huwa uzun, suka ce a ai kunni ne, ko me ka faɗi mai ji yake yi. Shi Allah ya ce kul udhun khairul lakum, yanda yake nan shine alkhairi gare ku, baka da baku ku yi rayuwa.
Allahu Akbar.
Shi sa kaka fama kana son ka takura da mutane, ko me aka faɗi maka baka son kai ka ji, kai kana ganin kama wanga magana ga ya kamata kaza, ya kamata ka ya ce a da an maka magana ɗauke shi haka nan, ka san gaibi ne, da an faɗi maka ɗauke shi haka. Mutane wake wanga cin rayuwa. Kana son ka outsmart wanda suke bin ka, ko ya suka yi magana kai ya wanga maganan kaza ne, wanga magana. Allah ya ce a ko me ya faru suka kawo hanzari, karɓi hanzarin. Sannan wa'mur
Wa'mur bil urf.
Sannan kayi umurni bil urf da alkhairi. Maluma suka ce wa'mur bil urf ay wa'mur bi la ilaha illallah. Kullun kai da'awa kan aqidar la ilaha illallah. Maluma suka ce wa'mur bil urf ma ya'rifu shar', duk abin da shari'a ya san shi, Qur'ani ya san shi, hadisi ya san shi, shine al urf. Duk abin da sallah, azumi, zakka, nagarta, yafiya, duka yana ƙarƙashin al'urf. Amma me?
Wa'rid 'anil jahilin.
Wa a'rid 'anil jahilin, sa'an nan ka kau da kai game da barin jahilai. Maluma suka ce wanga lokacin ga da wanda ake shine Abu Jahal da su Umayya, waɗanda yake shashashai ne, marasa mutunci ne, ba su da albarka sam, maganganun bakin su ba daɗi. She Allah ce da Annabi Muhammad sunnan a'rid 'anil jahilin iyyaka tuqabil safahatahum bi safahatin. Kaka bari in sun maka wauta karama da wauta, wawaye ne, da kaga wauta ka kau da kai. Maluma suka ce wa a'rid 'anil jahilin ay iyyaka wa munaza'atu sufaha. Qur'ani da na bakan nan da yadda nan nuna maka na dibiya ka kan shiryan nan, kai hankali da jayayya da wawaye.
Allahu Akbar.
Wanda ka san wanga wawa ne, bai san abin da yake yi ba, jahili ne, kaka je ka zauna wai kai da shi za ku yi mukabala, wanga jahili ne. Shi yasa kun ga wasu wawaye suna kuwa to mun fito, kai jahili ne. Allah ya ce aridan lil jahilin.
Allahu Akbar.
Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama.
Allahu Akbar.
Kai ka ce Shehu Ibrahim ne Allah, Ka ce ya sunan shi kul wallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad, Shehu Ibrahim.
Na'am.
Kaga ka ce salatul fati ba mu gane ba ne, ba ku ce ya fi shi ba, ta'adilu ne yana daidai. Allah akwai jahili ne kai ka. Sai kuma ka ce a fito mukabala, Allah ce mu gaya maka a'rid anil jahilin. Abubuwan da ka sa ma kanka nan kai ba abin magana ba ne. Abin magana ne su ne wanda suka yi shiru suna sauraron ga su ya kamata mu ta musu magana.
Allahu Akbar.
Amma ba kai da kake ta babatu ba. Khudh al'af wa'mur bil urf wa a'rid anil jahilin. Ubangiji Allah ka tabbatar da mu kan wanga abin. Ja mu je.
Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani
Malama suka ce bayan da Jibril ya zo ya wanga bayanin, she manzo Allah ce wa kaifa al-ghadab ya rab, Ubangiji to ina hushi ya zan yi? Hushi na iya zuwa ko dai hushi bai zuwa? Akwai wanda bai hushi. Hushi na iya fisge ka, ana iya malam ka bata rai gaba ne, don wallahi ar-rasul yaghdab lillah, yana hushi don Allah. She ce to Allah in hushin ya zo fa, shi Allah ce to ga abin da ke baya. Wa imma
Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazgh.
Wa imma yanzaghannaka, kuma Imma annazg, bi ma'ana akwai kalma annazg, annagzu wal hamzu wal waswasa, dukkan su ma'anarsu guda. Annazg na shine ai duk abin da shaidan ke yi ma dan adam don ya fi da shi kan hanya. Shi Allah ya ce wa imma yanzaghannaka minash shaitan, in wata fisga ya fisge ka minash shaitan, daga shaidan, bi ma'ana ya maka wani waswasi, ya shigar da maka wani lamari, ga abin da za ka yi.
فاستعذ بالله.
Bi ma'ana da ka gano cewa hushin ga da na yi ka bai kamata yi ba, shi ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ajir istajir billah, ka ce a'udhu billah, ka nemi sari wurin Allah. Shi yasa wannan tabi'o'in mu duka ne, kana kai hushi, da kai hushin nan shi ka ce kai hushin ga kuskure ne, bai kamata yin ga hushin ba. Ku lura kuma mafi yawa muna yi mu yi hushi da mun kebe shi mu ga mu yi kuskure. Baka jin wannan? In baka jin wannan, kai babban shaidani ne.
Allahu Akbar.
Allah kana iya ka je ka bata rai, kai wani fada, kai fada, da ka zo ka zauna shi ka ce ka gaskiya fadan gada bai kamata yi ba ko? Insha Allah ce in ka ja ka ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah.
فاستعذ بالله.
Sai innahu
إنه سميع عليم.
sami'un biman azaka alimun bi af'alihi. Duk wanda zai cutar da kai da abin da yake son ya cutar da kai, shi Ubangiji sami'un yana ji, alimun bi af'alihi, aikaceceniyan wannan kuma shi ma Allah ya sani. Shi yasa duk wanda zai zauna yana wani maganganu, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, Allah ce ina ji. Aikin nan kuma da zai maka, Allah ya ce alimu, na san shi. Shi yasa nemi sari wuri na, ni zan tunkude maka. Sai Allah ce ne
إن الذين اتقوا.
bi ma'anar mu'minin, kaga waɗanda yake attaqau, suka ji tsoron shirka, suka ji tsoron kafirci, suka ji tsoron bid'a, suka ji tsoron sabo, suka bautata ma Allah, suka yi takawa, suka bauta wa Allah da takawa, me yake faruwa?
إذا مسهم طائف من الشيطان.
Idza massahum ta'ifun, idza massahum taifun, idza massahum tayyifun.
Sise.
Lokaci ya kai ko. Idza massahum ta'ifun min ash-shaytan. Abin da Allah ya amfani da ta'ifun min ash-shaytan, kaga ya ce wala atiyannahum ko min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Baga kama yana kewaye ka ba, yabina yabina yabina. Massahum ta'ifun min ash-shaytan. Wasu malama suka ce massahum ta'ifun min ash-shaytan bi ma'ana taifun ma yutakhayyalu fil qalb. Yana iya wani kana wani tunani, mugun tunani cikin zuciyanka duk da baka fito da shi ba. To wannan kenan da Allah ke manufa, Allah kenan masahum ta'ifu min ash-shaytan. In wanga abin ya same ka, bi ma'ana zaka yi wani laifi ko zaka shiga cikin wani abu, shaidan ya zo ya kewaye ka, shaidan ya nemi ya turmuyar da kai. Allah ce muminai abin na iya samun su, amma me yake faruwa?
تذكروا.
Nan da nashe su gane kai wanga daga shaidan ne. Me suke yi?
فإذا هم مبصرون.
Nan da nan sai kaga ga sunan mubsiruna, sun komo ala basira, suna kani, shi su komo mubsiruna ayyatubun, shi su komo suna tuba. Shi yasa mele mumini wanda ya imani da Allah, shaidan na iya tabinsa ko ya fada cikin wani hali, sai ya tuba ya komo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yau kamar na saurin kare ku, kama kamar ba zai yi ba. To je ja mu je kadan.
وإخوانهم يمدونهم في الغي.
Wa ikhwanuhum, ƴan wayensu kenan, su ne shaidan, ƴan wayen wato mutanen banza kenan. Yamuddunahum, in kaga an ce almad fi shar kenan, sannan kuma mai al-imdadu fil khair. Yamuddunahum almad az-ziyada, yamuddunahum suke ƙara su, suna ƙara musu, suna ingiza su, suna tunzura su filme fil gai, a cikin bata. Kisa zaka ga mushriki bai ji bai gani, na yau daban, na gobe daban, na jibi daban.
Sam.
Shi ka ga mana ana ingiza shi, ana tunzura shi. In yau ya zo ya faɗi wani magana ya baka tsoro, na gobe shi ya fi na yau. Ba ku lura su ba. Shi Allah ce ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayb, bi mana fi dalal, a cikin bata.
Haka ne.
Thumma la yuqsirun, sannan la yakufuna, ba su bari. Shi bai bari, wanda ke sa shi kuma bai bari. Shaidan bai barin tunzura shi, shi ma bai barin mugun aiki. Shi sa kun lura mushriki ya fara shirka, domin manzo Allah na mamaki ne, Abu Jahl ya bai bari. Shi Allah ce ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayy.
Ay ikhwanahum min ash-shayatin yamuddunahum, su ke taimako musu, suna buɗe musu kofofin mugun aiki. La yuqsirun, abi mana shayatin la yuqsirun, su kuma al-mushrikuna la yuqsirun. Wa'annan la yakufun, wa'annan kuma la yakufun. To Allah ka iya mana.
Amin.
Sauran aya nawa? Sauran aya nawa? Aya nawa? Hudu. Aya huɗu dai ya akwai magana ko? Sauran aya huɗu mu gama suratul Araf.
Allahu Akbar.
Na aza yau zan iya gama suratul Araf, amma kana naka Allah na nashi. Shi yasa mun gama suratul Araf da ikon Allah, sabon sati mu shiga suratul Anfal.
Insha Allah.
Insha Allah, inda ban mutu ba.
Allahu Akbar.
In mun mutu kuma an ci gaba da karatu. Eh, ba ko ba ka an te, ko ba ka an zo an je a bisa ka a ajiye ka a zo a ci gaba da tafsiri. Ba ku gani ba? Aha, shi yasa ko ba ni sabon sati kun ga ustad ya zo ya zauna, innal hamdalillah, tafiyin kenan. Mu mun kare namu. To Allah ya sa in za mu kare namu, Allah ka sa ka fidda ramu lokacin da Allah kake yarda da mu. Ubangiji Allah ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ubangiji Allah muna roƙonka kada ka musanya muna gaskiya da karya, alabashin mu rasa wadda za. Jiya ina jin na muku bayanin waɗansu da suka zo neman taimako. To amma wanda nata ke daban tausayi sosai shi nake so mu yi nata yanzu. Wadda ita kowane zuwa asibiti ya kamata ta zo da 600 Ghana cedi. Breast cancer ya same ta. Kowane zuwan ta asibiti ya kamata tana riƙe da 600 Ghana cedis. Gobe Monday ta je. Gobe Monday na tafi Malam Latif, Allah ka rufa masa asiri. Bayan Allah 600 Ghana cedis sun ga mutum ɗaya ya bayar yanzu yanzu. 600 Ghana cedis ga mutane biyu. Abin da ke da ban sha'awa ne in mutane shida suka ba da 100 100 Ghana cedis, to gobe wanga bauyin Allah ta je asibiti. Kuma muna fata Ubangiji Allah ya bata lafiya. Ubangiji Allah ya bata lafiya. Shi yasa don Allah waɗanda Allah ya rufa muku asiri, ku rufa musu asiri yanda Allah ya rufa muku asiri. Ubangiji Allah ya baka lafiya, kana da abin da zaka taimaka ma dan wanka. Na gama ku da Allah ku taimaka, Ubangiji Allah ya taimaka, ku agaza, Ubangiji Allah ya agaza. 600 Ghana cedis, 6 million kenan, 600 Ghana cedis. At least in ba mu iya mu yi komi ba, ku bar mu fidda wanga kuɗin ga mu taimaka ma wanga bauyan Allah. Taimaka ma mace yana da muhimmanci, domin ita in ba an shiga an taimaka mata ba, ta shiga cikin mummunan hali. Kuma dukkanin baki da akwai mata gidanmu. Shi yasa Ubangiji Allah wanda zai taimaka wa ga bauyan Allah, muna roƙon Allah, Allah ya taimaka masa. Duk inda kuɗin zai fito, to Allah ya ninka ninkin balinki. Ubangiji Allah rufa mai asiri. Ubangiji Allah in akwai yara, Allah ya sa yaran zama haddata. Kaman ga bauyan Allah lamarin jinya ne, ba wanda bayan Allah yake tunanin ciwo ko yake begen ciwo, ba wanda ke son wannan. Hausa suka shi da ke. To wanda ya taimaka, to Allah muna roƙonka abin da ake kira فرق جمعهم واجعل بأسهم بينهم شديد. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم واجعل بأسهم بينهم شديد. يا الله يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا الله يا رحمن يا رحيم يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له.